Kawai yanzu yunwa ya ishe mutane, matasa babu aikin yi. To wannan duk wa'annan abubuwan ne ya kamata mutane su yi la'akari da shi. Yau ba cewar mu je ka ɗauki watakila kana zaɓen bara gurbi ba, ma'ana cewar wanda yake kurin ina so ya ja hankalinka ne, ya amfani da addininka don ya cuce ka, ko kuma ya amfani da yankinka don ya cuce ka, ko kuma ya amfani da ko wani kalmarka don ya cuce ka, domin shi ne muka samu a yanzu da muka samu kanmu a ciki. To shi ya kamata mutane su fahimta cewa yau fa Najeriya ba ɓangaranci ba ne. He ku zaɓi wanda kuka san cewa ya kamata, ya cancanta, zai iya yin aikin nan, kuma ya da ƙarfin jikin, kuma ba ya
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Dr. Yunusa Tanko, ni ne kakakin tafiyan nan na His Excellency tsohon gwamna ne na Anambra State, na Peter Obi, da ɗan takarar Labour Party na 2023.
To, ga ka a jihar Kano kuma a wannan gidan rediyo na albarka, kamar me kake tafa da shi?
Na'am, alhamdulillah dai. Na farko, akwai hasashe da ake yi wa shi mai girma gwamna cewar wataƙila yana cikin wanda suka a ƙoƙari suka shirya wannan zanga-zangan da ake yi a Najeriya. To ina so in tabbatar muku wannan maganan da aka yi an ci wa 'yan Najeriya zarafi ne, balle ma 'yan uwanmu Hausawa 'yan arewa. Ma'ana ita ce shine, me yasa fadan shugaban ƙasa za su fito a cikin duk 'yan takara, she Peter Obi ne za su ce ya haddasa wannan zanga-zangan da ake yi? Akwai hankali a ciki? Yau fa idan ka tashi ba ka iya ci da iyalinka. Yau idan ka tashi, Allah ya tayar da kai lafiya, ba ka iya tafiya ka je ka gaida 'yan uwanka ka yi zuri'a. Yau in ka tashi tsakaninka da Allah, ba ka iya tabbatar da wata wani idan wayansu ba su ɗauke ka ba a cikin gidanka. Yau idan ka tashi ba ka tunanin cewar abubuwan da ka yi amfani da shi, kuɗin abincin da ka siya jiya da daddare ko da yamma, shine kuɗin da za ka yi amfani da shi da safe. To wannan bai isa kowane ɗan Najeriya ya tashi ba ya nemo wa kansa a hakkinsa? To shi an ce wani ya canza haka sannan za ka yi? To wannan shine nuna cewar mutanen nan waɗanda suke mulkin mu a yanzu ba su da tunanin talaka, ba su da talakan 'yan Najeriya, kuma ƙoƙari suke su daƙushe wa 'yan Najeriya, balle arewacin Najeriya, arzikin da Allah ya bamu. Domin menene arzikin da Allah ya bamu a arewacin Najeriya? Shine aikin gona. To yanzu yau ba ka iya tafiya ka je gonan naka ma kai wani abu, ba za ka iya tafiya ma ka saye da sayewa ba, saboda kayan da ake zaka saya ka sayar da ma sun ƙara ninkin ba ninkin saboda tsaban tsada. Kawai yanzu yunwa ya ishe mutane, matasa babu aikin yi. To wannan duk wa'annan abubuwan ne ya kamata mutane su yi la'akari da shi. Yau ba cewar mu je ka ɗauki watakila kana zaɓen bara gurbi ba, ma'ana cewar wanda yake kurin ina so ya ja hankalinka ne, ya amfani da addininka don ya cuce ka, ko kuma ya amfani da yankinka don ya cuce ka, ko kuma ya amfani da ko wani kalmarka don ya cuce ka, domin shi ne muka samu a yanzu da muka samu kanmu a ciki. To shi ya kamata mutane su fahimta cewa yau fa Najeriya ba ɓangaranci ba ne. He ku zaɓi wanda kuka san cewa ya kamata, ya cancanta, zai iya yin aikin nan, kuma ya da ƙarfin jikin, kuma ba ya duran kuɗi.
Amma batun cewar ana zargin shi wanda kake magana da yawunsa Peter Obi da hannu wurin shirya wannan zanga-zanga da ake gudanar da ita a ƙasa gaba ɗaya. Akwai maganganu ne da ake gani kamar bai fito ya nuna ƙin amincewarsa ba, ko kuma a'a, ya fito ya nuna wasu daga cikin tsare-tsare ta yadda ya dace ko da ita wannan zanga-zanga za a yi. Wataƙila wannan ne ya sanya suka yi wancan zargin na cewa yana daga cikin wanda ake zargi na shirya ita wannan zanga-zanga.
Bari in tunatar da mutane, shekara 2010, ni nan Yunus Tanko na jagoranci zanga-zanga da aka yi na zaman lumana da aka yi a lokacin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a tutar Save Nigeria Group. A bayana wanda suke bi na su Professor Wole Soyinka, su Femi Falana, su Yinka Odumakin, duk wani wanda yake ji da kansa Cewa ya isa a Najeriya suna nan a tafi a bayana, domin ni ne jagoran wannan zanga-zanga. Me yasa muka zanga-zanga? A lokacin ita kundin tsarin mulkin Najeriya an sa ta a gefe. Lokacin marigayi tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua bai da lafiya. To mun yi wannan zanga-zangan, kuma zai ba ku mamaki ku sani cewa waɗanda suka yi ba da kuɗaɗe ko suka ba da goyon bayan su don a yi zanga-zangan nan don a kare mutuncin ita kundin tsarin mulkin Najeriya, akwai Bola Ahmed Tinubu a ciki.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Domin menene? Ita kundin tsarin mulkin Najeriya ta ba wa 'yan Najeriya 'yancin su fito su faɗi ra'ayinsu idan suka ga cewa an yi abin da bai dace ba a bisa kan tsarin kundin mulkin Najeriya. To kaga kuwa idan 'yan matasa suka fito suka ce za su yi zanga-zanga saboda suna ganin 'yancinsu ne, abin da tsarin mulki ya ba su damar su yi ne, to ba wanda ya isa ya hana su. Sai dai ka ba su kariya bisa kan domin hana son ma laifi ne, domin ga abin da tsarin kundin mulki ya ce. To saboda haka irin wa'annan abubuwan cewa ko shi mai girma tsohon gwamnan Anambra Peter Obi, abin da tsarin mulki ya ce a bi, ai dole ne ya bi shi, kuma ya ba da goyon baya a bi tsarin abin da tsarin kundin mulki ya faɗa, amma kai a tashin hankali.
Amma ai ana batun cewar ita wannan zanga-zangar ba a san su waye za su suke jagorantar ta ba.
Na'am.
An nemi ita gwamnati ta nemi su fito a gansu, hatta hukumomin tsaro su gaya musu ƙa'idojin da ya dace a bi, amma ba ya gaza samu ba. Gashi a baya ka faɗa ka jagoranci ita zanga-zanga a lokacin mulkin marigayi Yar'adua.
Na'am. Na'am.
Shi wannan ana ganin an rasa su waye jagororin, sai kuma ake jin maganganu kamar na ko nuna goyon baya musamman daga gurin shi jagoran naku.
Na'am.
Ba ka gani wannan za a iya cewa ta sha bamban da irin zanga-zangar da ake yi?
Ƙwarai gaske ta sha bamban. A shi mai girma gwamna abin da ya ce shine a bi tsarin tsohon gwamnan na Anambra ya ce a bi tsarin da kundin mulkin Najeriya ta ba da umarni a yi.
Tsohon gwamna.
Kaga ko ba wanda zai iya ce wai wani kila mutum ya yi laifi a kai. A misali, a lokacin da muka ce muka yi zaɓe har aka ce an kada mu, ai kotu aka bi kuma muka bi umarnin kotu. Da daɗi ba daɗi haka muka bi umarnin kotu. To shine bin ƙa'ida abin da kundin tsarin mulki ya ce. To a lokacin da mu muka yi wannan namu zanga-zanga, mun fito mun nuna kanmu, mun yi bayani, mun yi komai da komai. Me aka yi mana? Bita da ƙulli aka yi. A yanzu wayannan yaran da suka fito sun ba da bayani cewar abin da ya sa wannan zanga-zangan da suke yi babu wani mahaluki ko kuma a ce mutum ɗaya shine yake shirya ta. Saboda mene? Ya shafi kowa da kowa. Yunwa ta shafi kowa da kowa. Rashi ya samu kowa da kowa a Najeriya. Rashin abinci duk ya samu kowa da kowa a Najeriya. Saboda haka kowane ne da abun ya shafa ya fito ya zanga-zanga tsakanin sa da Allah kuma ya tabbatar cewa ba a tashin hankali ba. To kaga shi yasa in ka ce zaka ce wane ne ko wance ce ko wane ne, to sai ka yi ƙarya.
Amma waɗanda za ake gani za su shige gaba, kamar yadda dai kake ta faɗa ɗin, a ce waɗannan su ne za su jagoranci abin.
Na'am. Na'am.
Me isa ita a wannan aka gaza samun haka?
Eh, saboda wa'annan abubuwan ne, kuma su sun lura cewa idan yanzu suka bari cewa suka ce wani ne zai shugabance su, ko akwai wani irin shiri da gwamnati ke yi. In an kaji an ce gwamnati, to iyaka kenan, domin za su iya ɗaukan manya-manyan da aka ce su ne shugabannin, a je a ɗauko kuɗi a basu, zanga-zangan ba su iya ba. Sun ba da wannan misalin. Ko kuma a ce za a kama su a kulle su yadda aka fara yi. To yanzu ai ka san cewa yanzu an kama wayansu mutane an kukkulle su, wayansu ma an musu an tuhume su, an ce su ne suke ƙoƙarin shirya wannan zanga-zanga, sun fito daga baya sun ce ba su ba ne, ko kuma a'a sun ce a'a daina zanga-zanga. Kuma mutane tsakanin da Allah sun fa kai inda za su kai, sun hazzara, yin wannan ya kai inda ya kai. To tura kowa ne ma zai ce maka shi ma shugaba ne.
To amma wannan ita ce hanyar da a tunaninka kake gani za a samu sauƙi ita wannan zanga-zanga?
A'a, zanga-zanga dama inda na faɗa maka dole ne a yi ta saboda tsarin mulki a demokradiyya ta ba da incin a yi hakan nan. Ita zanga-zanga abin da ke kawowa tana kawo faɗakarwa da ta sanwa tunanin shugabanni don su tunanin yadda za su kawo mafita a cikin abubuwan da mutane suka so shi suka magana a kai. Muddin kai shiru ba ku ce komai ba, sai gwamnati dinga tunanin cewa abubuwan da take yi wataƙila ta dace.
Ko kuma mutane sun gamsu da ita. Ka gane su, kaga a taƙaice ya nuna cewa idan kuka fito kuka zanga-zanga, kuna ta sauwa mun da suke mulki ne don su san cewar akwai matsaloli. To saboda haka ya ga cewar ita zanga-zanga ta yi tasiri.
Me isa ita wannan gwamnatin ta shi Bola Ahmed Tinubu ba ku mata uzuri bisa yadda ta zo ta karɓi ƙasar, gwamnatin da ta karɓa a gurinta? Ko a yau a jawabin da ya gabatar kana jin irin adadin kuɗin Najeriya da idan aka samu yadda yake tafiya a kuɗin ruwa. Me yasa ba ku yi ma uzuri duba da yadda ya zo ya samu ƙasar a kan tsini?
Saboda babu gaskiya al'amuran nasu. Mun fito fa mun yi zanga-zanga a kan kasafin kuɗin Najeriya da aka ƙara kuɗin mai, ranar mai kuɗin da ₦5. ₦5 kacal aka ƙara a lokacin nan. Yau gashi ba ₦5 ba ne aka ƙara, kusan 800 da wani abu da hamsin ake sai da mai.
Lita ɗaya ba.
Lita ɗaya kurin fa. To kaga ya sha ninkin ba ninkin bambanci. So idan mutane suka fito suka ga cewa ana musu gaskiya, ana musu adalci, billahi lazi za su bi. Amma yau gashi suna ganin cewa kuɗin ranar man kuɗin ₦5 da aka yi ta zo aka yi zanga-zanga a cikin kwanakin baya, yau gashi kuɗin 800 da wani abu. Kuɗaɗen da ake amfani da su ba su jama'a ba su amfana a kai, talakoki ba su amfana a kai. Yanzu sai ka ji cewar shugaban ƙasa yana ƙoƙarin saiwa kansa jirgin sama, ko ma an riga an saya, ko kuma 'yan majalisa suna ba wa kuɗin, suna cire kuɗaɗe suna ba wa kansu har ma da kuɗin zama don su taimaka wa abin da aka ba su umarni su yi, sai an ba su kuɗi. Suna ɗaukan kuɗin biliyan miliyan 50 ko 100 a ce ana ba wa ɗan majalisa. Amma talaka wanda ya kamata shi da yake shi ya yi zaɓen, shi a ba shi 30,000 da ƙyar ma aka zo aka da a ce a ba 70,000. A wannan 70,000 da ake magana ɗin nan, 70,000 nan bai sai maka baki buhun masara ba, ko kuma buhun shinkafa, ko kuma buhun gero. To ya ake so talaka ya sa kansa? To kaga shi yasa rashin gaskiya da bi da adalci da yi wa mutane aikin da ya kamata, shi yasa ake shakkan yanayin in su da dama can lokacin gwamnatin Buhari ana kuka da shi, balle kuma yanzu na aka zo a ƙara musu kukan, ba kuka ba a ƙara musu ma azaba aka galla musu. To kaga duk wayannan abubuwan ne ya sa ya zama da cewa ya musu kakatutu aka, saboda dama can in shigan su ma gwamnatin ma akwai shi da katotin tambarin na tambaya.
Yanzu shi gwaninka wace rawa yake taka a wannan yanayin da kuke kuka al'umma suna ciki gurin taimakar rayuwarsu?
To alhamdulillah, kwanakin baya dai saboda mun lura cewa matsalar nan tana nan za ta yi kakatutu, mun shigo har Kano, har Fage muka zo, ya sa aka fito da bututun mai da ake ruwa da ake kira borehole. Ya yi su a jihohi a arewacin Najeriya mun yi kaman guda 8. Mun yi a Sokoto, mun yi a Kebbi, mun yi a Bauchi, mun yi a Nasarawa, mun yi a Abuja, mun yi a ina ne, mun yi su guda 8 muka yi ruwa don mutane su samu ruwa za su sha.
Ba abinci ba.
Na farko kenan. Na biyu shine a lokacin da muka lura cewar mutane za su shiga cikin wani kunci, matasa balle kuma balle yaran da suke karatu a makarantar tsangaya hakan nan, shi a ƙoƙari a tabbatar cewa ya ba su kuɗaɗe, ya ba mutane kamar miliyan 10 10 don makarantun da suke zuwa a tsangaya don su samu a gurin ko bayan gurin bayan haya ne ko kuma abincin da suke ci su ma a taimaka musu. Kaga idan aka rage su akan titi, kaga zai taimaka kuma an ba su a gurin da su karatu tsakaninsu da Allah. Na uku, lokacin da kuma sallah ta zo, muka zo mu ƙoƙari mu tabbatar cewa an yanka shanu ma aka yanka ba sa ba. Ni ne kaina ni nan yi su. Aka zo har Fage, Bauchi, ina ne duk an yi su. An yanka mutane don mutane su ma samu su ci albarkacin sallah. To kaga daidai gwagwaro abin da zai iya yi yayi, kuma yana nan a rubuce, kuma ci gaba zai yi, kuma har yi cewa 'yan Najeriya cewa ya kamata fa ku fito don Allah a taimaka. Balle arewacin Najeriya da yake iya ganin kawai muna da ƙasa burjar da Allah ya ba mu, ya za a yi muna cikin yunwa?
Daga ƙarshe, Dakta, menene saƙonka?
Na saƙo na ɗaya ce, mu yi ƙoƙari mu taimaka wa kanmu, kar mu bari a raba kanu kayan mu saboda kan addini, a nuna mana cewa wani bai cancanta ba, ko kuma a raba kayan mu saboda kurin launin fata ko kuma harshe.
Idan muka lura cewa akwai wanda muka san cewa yana da ƙarfin da zai taimaka wa Najeriya fidda ita cikin kunci, a misali inda mu muke gani kamar Peter Obi a misali, ko kuma akwai wani da zai iya, mu goya mai baya, kuma ba goya mai baya ba, in muna ba su shawara su dinga karɓa. Su kuma shugabanni su san cewar kowane guri aka baka na shugabanci, ko kai ko kansala ne, kai ko shugaba aka baka a gurin ofis, ka tabbatar cewa ka yi wa mutane adalci, domin in baka yi ba Allah zai tambaye ka. Kuma amfani da shi da za ka yi in ka yi in shine zai taimaka maka, zai taimaka wa al'ummanka, zai taimaka wa jiharka, zai taimaka wa ita kanta Najeriya ko kuma wani ƙasa da kake mulki. To shine ake kira shugabanci. Kuma mutane za su bi ka bisa kan cewa sun lura cewa kana musu adalci kuma kana yi tsakaninka da Allah. To Allah zai taimake mu, domin mu a namu tunanin Najeriya ƙasar mu ce, kuma ba za mu bari wani ko wayansu ba su bata ta saboda kurun suna so su bi san ransu, ba abin san da mutane suke so shi ba. Mu ne jama'a ne kurun a gaban mu number one.